Waton ba duk wanda bai fahimci America ba zai ɗauka cewa America tana da ƙarfin da za ta iya yaƙan kowane ƙasa. In fact, America tana da su super power ne wanda za su iya murƙushe kowane ƙasa. A haka mutane suke musu kallo, amma a zahiri ba haka suke ba. Ƙasan America sun yi barazana wa ƙasan Iran, amma a zahiri idan ka yi using ɗin ƙwaƙwalwanka, empathy of imagination naka, palpable of reasoning, za ka gane cewa empty threat ne kawai na Donald Trump. Yana amfani da, ka gane, coercion, yana amfani da compelling, yana amfani da propaganda, you understand, saboda an kafa America akan propaganda. Yana amfani da threatening wurin bawa da tsoro, wurin amfani da ƙarfin magana, wurin amfani da yaɗa jita-jita don ya tsoratar da ƙasan Iran su yi abin da suke so, su ci su da yaƙi da baki. Wato ƙasar America tana iya winning ɗin yaƙi da baki, amma a zahiri mutanen da suke yadda suke maganin cewa suna da ƙarfin nan ba gaskiya ba ne. Ga abin da Donald Trump ya faɗi on 29 of this month, idan ban manta ba. Ya ce, "We have made a great deal, we have made a great progress." Ya ce, "Eventually or peradventurally, if we do not make a deal, eventually or peradventurally, if we do not make a deal and the Iranians did not open the Strait of Hormuz, we are going to blow off and obliterating their oil, Kharg Island and desalination plants." Abin da ya faɗi kenan, bari mu fassara. Ya ce muna samun ci gaba, amma idan ba mu samu mun yi sulhu ba. Sulhu da waye? Tambaya anan shine, bari mu tattauna anan mu tsaya. Sulhu da waye? Ƙasan Iran sun fito fili sun ce fa ba a sulhu da su. Su ba wani wanda yake representing ɗinsu yake zama da America yana sulhu da su. Saboda an yaudare su na farko, na biyu, ba za su yadda a yaudare su na uku ba. To maganar da yake sulhu da waye? Kun ga wannan magana ne na tsoro. Magana ne na tsoro, magana ne na ƙoƙarin 'yan ƙasansa, citizens na ƙasansa, yana so ya burge su ko ta halin yaya, ya ce ai ga ci gaban da suke samu despite ana protest a ƙasan America. Kun ga wannan magana ne na tsoro, magana ne na nuna cewa an riga da an ba shi shawarar cewa fa ground invasion da yake so ya yaƙi ƙasan Iran ta sojojin ƙasa, wanda zai yi amfani da 17 expeditionary unit, submarines, sailors, wanda zai amfani da su wurin yaƙan ƙasan Iran, ba za su yi nasara ba. Saboda an ba shi shawarar cewa idan sun yi amfani da ƙarfin soja ta ƙasa, cewa za su samu failure, very great failure, kuma za a iya cin su da nasara. An ba shi wannan shawara. Manya-manyan ƙasan sojoji, tsoffin sojoji da kuma Department of War sun ba shi shawarar cewa idan ka ce za ka yi yaƙi da ƙasar Iran fa ba za ka yi nasara ba. In za ka yi ground invasion, yaƙi ta ƙasa, ba za ka yi nasara ba. So shi yasa ka ga yake making wani empty threat cewa ai ana samun ci gaba, yana sulhu da ƙasar Iran. Idan Iran ba su yarda sun buɗe Strait of Hormuz ba, shi zai blowing oil nasu, oil da Kharg Island da kuma desalination plants. Desalination plants shine wannan abun da suke amfani da shi wurin tace ruwan da za su iya sha. To shi zai lalata shi saboda yana so ya destroy ɗin duk wani critical infrastructure na ƙasan Iran, yake so ya rusa shi kafin nan. Amma abin da Donald Trump yake nufi shine yana so ya ending wannan yaƙi ɗin, saboda wannan yaƙi ɗin ya gano cewa ground invasion ba zai yiwu ba, babu nasara a ground invasion. Maybe an ba shi shawara, to yanzu yana da second thought, yana tunanin cewa tunda dai yaƙin ƙasa ba zai yiwu ba, to ya za a yi ground invasion? A ya za a yi yanke wannan yaƙin? To dabara ne. Kun ga abin da ya ce, ya ce, "We have made a great progress. We have made a great progress." Abin da Donald Trump ya faɗi cewa "We have made a great progress." Da waye? Tambaya shine, progress da waye? Ya ce, "Eventually if we do not make a deal," idan ba mu yi sulhu ba daga ƙarshe. To tambaya nan shine, yana sulhu da waye? Ba wanda yake sulhu, yana sulhu da kanshi. Ya ce, "If they do not open the Strait of Hormuz," ya san cewa ƙasan Iran ba za su buɗe Strait of Hormuz ba. Sun ba da dokoki. Za mu buɗe Strait of Hormuz ne da friendly nations, ƙasashen da suke mu'amala da mu.
Wanda muke mu'amala da su kaɗai za mu buɗe musu Strait of Hormuz su wuce. Shi ya sani, amma yana maganan cewa idan suka ya san cewa ba za su buɗe ba. Ya ce kuma, wato kun gane ne, Donald Trump yana so ya yi ending wannan yaƙi, shi da kansa yake so ya gama da wannan yaƙi. Yana so ya gudu, yana so ya fice. Na gaya muku, duk wani body language na Donald Trump shine yana so ya gudu, amma yana so ya nuna wa 'yan ƙasan Amerika cewa mun yi nasara by blowing of the desalination plants, oil refineries and Kharg Islands. Yana maganan cewa idan sun yi destroying ɗin wannan, sun bar yaƙin sun gudu, to sun yi nasara. Kun ga da ya yi ta barazanan cewa zai amfani da sojoji, zai yi ground invasion, zai yaƙe su sojojin ƙasa. An ba shi shawara, so in ya ce zai yaƙi Iran ta sojojin ƙasa, Iran sun shirya masa, za su yi nasara a kan shi. Yanzu ya fasa, yana so yi ending war, shi da kansa yake so ya yi ending wannan war ɗin. Sojojin ƙasan Amerika a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya 50,000 ne, amma wanda ya ware za su yaƙi ƙasan Iran 17,000 ne. Iran kuma sun ware sojoji miliyan 1 wanda za su fuskanci Donald Trump. Na gaya muku, Donald Trump yana amfani da propaganda ne da ba da tsoro a social media, sai ga kamar cewa Amerika ita take. Amerika an ci ta da yaƙi. Amerika bata taɓa yaƙi ita ɗaya ta yi nasara ba. Ta yi amfani, ta so ta yi amfani da NATO su haɗu su yaƙi ƙasan Iran. NATO sun ga cewa wannan yaƙi is not necessary, wannan yaƙi ne wanda bai da wani muhimmanci, wannan yaƙi ne wanda Benjamin Netanyahu ya sa, ba yaƙin su bane. So sai ya za su je su yi risking ɗin sojojin su a kashe su, a yi laga-laga da su? Saboda me? Na gaya muku, for over 20 years ƙasan Iran ta ce ta shirya wannan yaƙi. Sun ce, "We have been waiting for US military in our desalination point and we have been training for over 2 decades, and we have only one message for America soldiers: come closer." Sun ce sun fi suna jiran sojojin America su zo ƙasan Iran, saboda sun fi shekara 20 suna training ɗin sojojinsu na wannan lokacin. Suka ce kawai suna da saƙo wa sojojin America. Saƙon ƙwaya ɗaya ne, shine kawai suna jiran su zo kusa. To shi Donald Trump an ba shi shawara, an ce masa ground invasion ba zai yi ba. Yanzu yana so ya yanke wannan yakin, saboda in ya kai hari a critical infrastructure nasa, sai ce ya ci Iran da yaƙi, shi ya yi nasara, shikenan ya ending war. Ai mun gane dabaranka, mun gane dabaran, tsoro ne kawai zaka fece. Donald Trump zai fece tsoro. Allah ya taimaki Iran, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.